An bushe, yaka yaka cak, tik tak, tik tak. Kaka za ta kasancewa kenan. Shin wai wacce ce makomar harkokin siyasa a nan gida Nijar? Yaya za ta kasancewa ga su o'o? Wane irin sabon kundin tsarin mulki ne zai bayyana a gaban nan? Shin wai wa'adin shekaru nawa ne za a yi na mulkin riƙon ƙwaryar sojojin? Shin shekaru 3, 5 ne, 7 ne, 10 ne, shekaru 10 sha nawa? Kai ɗan jarida dakata, kai kawon ga mai zumbuɗa shekaru haka. A'a, ai shawara ce, ai hasashe ne ake wai, wanda kuma duk ɗan ƙasa na da irin nashi tunani. Yau Nijar kin ce kai ko haba ga ta nan amarya ta sha lalle, amarya ce ga ta nan ta sha lalle, kowa na so, wallahi musu ya kai so su kai. Malam kako san amarya ta gari sai ango na gari tsaftatacce wanda baya da balshe daɗa ko yau kuma daɗa kai to taron muhawara an riga an soma. Wato ganin cewa a wannan mako ne musamman ma a ranar Sabudu dai wannan da ta gabata, shugaban ƙasa mai daraja mai girma General Abdulrahman Tchiani ya shugabanci bikin buɗe wannan zaman taron muhawara na ƙasa a zauren taro na Mahatma Gandhi. Kowa da kowa kam ya iso. Allahu akbar. Kaga taron kai malam, kaga zauren taro na Mahatma Gandhi, dukkanin illahirin wakilai na ƙungiyoyi daban-daban na al'ummar wannan ƙasa, mazansu da mata sun hallara. Tubarkalla abin kai dai malam kai to kuma huɗu da kai dai fa zancen ƙasa ake wa. Labasanni da wakilan ƙungiyar IOS ƙasashe dai waɗannan na yankin Sahel guda uku 'yan tagwaye. Zaman taron muhawara na ƙasa ne wanda zai mai da hankula sosai ga duk abin da ya shafi zurfin tunani na a fiddo sabbin hanyoyi na tsare-tsaren tafiyar da ayyukan jagorancin wannan ƙasa, a ɗora ƙasar a saman turba ta gari yau kuma da ɗaukai dai ha. Jaridar Lahirisa ta ce kasa a makon da ya gabata ne shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya saka hannu akan wani ƙudurin doka wanda ya naɗa mambobin wannan majalisar shawara ta ƙasa. Shugaban kwamitin muhawarar na ƙasa shine mai martaba sarkin garin Sindar Dakatar Mamuda Haruna Jingarai da mataimakan shi vice president guda 8 da kuma sauran shugabannin kwamitoci daban-daban da kakaki guda 5 waɗanda aka kafa a cikin fannoni daban-daban, kowane kwamitin da aikin da ya rataya a wuyan shi. Jaridar Lagrif ta ce ba da jimawa ba da yarda Allah al'ummar ƙasar Nijar za ta sanin wa'adin lokacin mulkin riƙon ƙwarya na sojoji masu mulkin wannan ƙasa a wannan lokaci, da ma sanin ranakun gabatar da zaɓuɓɓuka na tahe a nan gida Nijar, da ma sanin wani irin sabon kundin tsarin mulki ne zai bayyana na jamhuriya ta gaba. Jaridar Le Courrier ta ce an zo wurin mulkin riƙon ƙwarya ya kama hanyar tahiya. La Roue de l'Histoire ta ce daga ranar 15 dai ne zuwa ranar 19 ga wannan wata na Fabrairu da muke cikinsa, mambobin wannan kwamitin za su kasancewa a natse suna tattaunawa da juna da ma yin nazarin sabbin tsare-tsare akan harkokin tafiyar neman samun ci gaban wannan ƙasa. Wannan ya kawo tashi shawara, wacce ita ma ta kawo tata. A diba nan, a nazarci wannan dai, a duba kuma musamman ma dai gashi da yake daman wakilan al'umma na cikin jihohin wannan ƙasar sun tattauna da juna, kowanne ya kawo irin tashi shawara ya ba da, ga ma shawarwarin al'ummar ƙasar Nijar ta waje diaspora, duk sai a haɗa fanni fanni, dalla dalla, sannan a hankali a nazarci komai da komai, a tsaye da matsaya guda a cikin tsari mai inganci na neman farfaɗo da tafiyar al'amurra a cikin ƙasa. Yayin da ita kuma jaridar Lokanar Libere wani hoton kwaikwayo ta bugo kan shafinta na farko akan batun bayar da goron gayyata na halartar wannan zaman taron muhawara na ƙasa. Ga hoton kwaikwayon shugaban ƙasa Tchiani ne ga yanan tsaye a gaban tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad wanda yake tsare a kulle da shi da matarsa Hadiza. Duk ga hoton kwaikwayon ga tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad nan zaune yana riƙe da wata doguwar tabsaha ga hannu yana yin lazumi. Daɗa sai shugaba Tchiani ya ce wa Bazoum, kai na ji tunda sai kana tambaya ta, kana ta neman gani na, me aka yi ne, me kake buƙata gare ni, gani. Daɗa sai Bazoum ya ce wa Tchiani, to na ji an ce ana shirin soma zaman taron muhawara na ƙasa, kuma ka gayyaci tsahin shugabannin ƙasa dukansu, kowa ka gayyace shi. Ni na nace in taɓo in gani in tambaye ka, na ga cewa kuma gashi ni har yanzu ban samu takardar gayyata ta ba gurin wannan zaman taron. Na ce ko dama in tambaya, ko dai na ce kana shirin ka maida ni ne a saman kujera ta ne, in ji Bazoum ga hoton kwaikwayo na jaridar ta Lokanar Libere.
Yayin da kuma a gehe guda jaridar La Griffe maganar bulluwar cutar mura tsuntsaye ta bugo, wadda a makon da ya gabata ne hukumomi a nan birnin Yamai suka sanar da labarin bulluwar cutar mura tsuntsaye grippe aviaire nau'in H5N1 a cikin Yamai gunduma ta biyu, wanda a yanzu haka magabatan suna nan suna ta yin faɗika tashi na magance bazuwar cutar da ma faɗika tashin neman kariyar sauran tsuntsaye da sauran dabbobi da al'ummar wannan yanki. Daɗa sai a yi hattara, Allah ya kare mu baki ɗaya, amin. Yayin da kuma ana haka garaɓasa ce ta samu mai lakanin suna Deux pour Trois a Butik Albadir birnin Yamai, wato garaɓasa ce ta musamman wadda ta soma tun daga ranar 1 ga watan Fabrairu sai zuwa ƙarshen watan azumi watan Ramadana shekarar bana. Abin nufi a nan shine a Butik Albadir idan ka je, kin je ko kuma kun je sayan O Miracle, ruwan al'ajabi O Miracle, idan kuka sayi budo biyu za a ƙara muku budo guda kyauta, kyauta ruwan Allah. Wato ruwan al'ajabi O Miracle na Butik Albadir magani ne wanda ke magance tarin ciwace-ciwace na wannan zamani, inda kai da kanka ɗan malati idan ka je Butik Albadir ka zauna dalla-dalla ka shaida musu, ka gaya musu menene ke damuwarka ga jiki, su kau daga nan su haɗa ma magani su baka, ka je ka jaraba ka samu waraka da yarda Allah. Wato waɗannan ruwan al'ajabi O Miracle ana yin amfani da su ne domin yin rigakafi, ba wai sai marasa lafiya ba. Wato malam, wai ko da kana da lafiyar jikinka kana iya yin amfani da ruwan al'ajabin O Miracle na Butik Albadir, za su zama maka rigakafi ga jiki a game da tarin cututtukan zamani, musamman ma dai ga abin da ya shafi taɓin ƙwaƙwalwa ko kariyar kai daga miyagun shaɗannan iskoki. Ruwan al'ajabi O Miracle sukan ƙara maka lafiyar jiki malam. To musamman ma dai malam ga wannan lokaci na wata azumi watan Ramadana, akan iya yin amfani da ruwan al'ajabi O Miracle a yayin sahur ko buɗe baki malam, ka samu ƙarin lafiyar jiki. Duk wata cuta da ke cikin jikinka wadda ka sani da ma wadda baka sani ba, da yarda Allah za ka samu waraka tare da ruwan al'ajabi O Miracle na Butik Albadir. Ka sayi budo biyu su ƙara ma guda, ka tafi gida da budanni uku, ɗayan na kyauta ne, gara ɓata ce ta musamman ta Butik Albadir albarkacin watan azumi watan Ramadana. To don haka idan dai har ana neman waraka kan cututtukan da ake fama da su, musamman ma dai a wannan lokacin, sai ku kokarta ku leka a Butik Albadir a nan unguwar Bukkoki Meri Garage birnin Yamai. Da katar Mamman Sani na nan da sauran ma'aikatan shi suna nan tun daga safiya har zuwa dare zaman ku suke. Idan dai ga abin da ya shafi cututtuka ne na zamani irin su cutar cyst, fibrom, hepatitis, kansar, infection ko rashin aihuwa a ɓangaren maza ko ɓangaren mata, za a samun biyan buƙata da yarda Allah. Wani shahin aljannu, wani shahin shaidannu. Yo Miracle kin ruwan al'ajabin ruwa ne masu albarka, haɗin ruwan Zamzam haɗe da tarin sinadarai masu albarka da karatun ayoyin Alƙur'ani mai girma na ruƙiyya da addu'o'i na musamman waɗanda Annabi Muhammad manzo sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da su, duk su ne ake haɗawa ana yin ruwan al'ajabin O Miracle. Kaga kenan abin hoba na wasa ba ne, wai shi wa sauro da gatari. Ku sha, ku yi amfani da su, su yi muku maganin kambun baka, kambun ido, miyagun shaiɗanu, mata masu fama da matsaloli gurin aihuwa, ku yi amfani da ruwan al'ajabi su kuma kare muku jararranku, suna kuma maganin barin ciki, mata masu fama da muguwar al'ada, mata masu ciki na watanni 6, sai a dinga amfani da O Miracle ruwan al'ajabi, da yarda Allah za su raka ku har sai zuwa aifuwa lami lafiya. To sai dai fa sai a yi hattara da 'yan sata fasa'a da masu sata fasa'a, ana ganin su a cikin gari, waɗansu ma suna yawo saman baburra suna tallawai, suna yawo da bududuwa, suna cewa ruwan al'ajabi ne O Miracle na Butik Albadir, suna faɗin wai a'a ai su ma'aikata ne na Butik Albadir, tallace suke. To ƙarya ce, ba a yawon tallar kayan Butik Albadir wa, balantana ma wai yawon tallar ruwan al'ajabi O Miracle ba su yi. In dai kana son ka samu ingantattun ruwan al'ajabi O Miracle na gaskiyar gangariyar na ƙwaran na ainihin ingantattun tatattun, sai ka je da kanka Butik Albadir nan dai unguwar Bukoki Mai Garage, nan kaɗai ne za ka samu su malam. Kakka sake ka yarda, kakka sake ka yarda hajiya, wani mutum ko wani ya ce a'a ai ga sunan, ba a yawo da ruwan al'ajabi, babu su. Duk in kaga wasu ruwa cikin gari ana yawo da su cikin budo, in an ce maka ruwan al'ajabi ne O Miracle na Butik Albadir, ba gaskiya ba ne. In kana son na gaskiyar hajiya, in kina son na gaskiyar, je da kanki, ka je da kanka Butik Albadir Bukkoki nan kallacin Mai Garage, a nan ne za ku samu ingantattun ruwan al'ajabin O Miracle na ƙwaran na gaskiyar wanda ake bukatawa, masu ba da lahiyar jikin. Dan ka je ka ce ka sai ruwa, in ka sayi na gari na yawo to ƙara ma ka sai fiya wata na kadago, duk ɗaya suke da waɗannan ruwan da ake yawo da su cikin gari ana ce muku ruwan al'ajabi ne na O Miracle. A'a, ba su ba ne. To daga nan kuma sai a makon gobe.
Lokaci da za mu gabatar muku da sharhin jaridun mako, labarai da dumi su da jaridu suka wallafo a cikin sati, inda wannan satin Wato maganar babban zaman taro na ƙasa da za a yi da kuma yadda mambobin gwamnati ke ba da rahoton ayyukan shekara na kowane ɓangare nasu su ne manyan labaran da suka mamaye jaridu a cikin wannan mako, inda za mu soma da jaridar Le Monde d'Aujourd'hui, wadda ta ce wannan zaman taro na ƙasa da za a yi, mafarkin 'yan ƙasar Nijar kamar ya zamo tabbat na sanin yaushe ne za a gudanar da zaɓe da kuma saita al'amuran ƙasa. Jaridar ta ce dangance da wani ƙuduri da shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya sama hannu, wanda ya fayyace duka mafi yawan abubuwan da za a yi a cikin wannan babban zaman taro na ƙasa da za a gudanar, wanda ya ƙumshi 'yan Nijar sama da 600. Jaridar ta ce wannan dai ya taɓo wasu daga cikin batutuwa, inda a ciki akwai maganar ficiyar ƙasar Nijar daga cikin wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma CEDEAO, wanda aka yi to ranar 28 ga watan Janvier 2024, inda wannan karon ya tabbata ƙasar Nijar ta fice. Sannan akwai maganar wannan babbar ƙungiya da ƙasashe uku na yankin Sahel suka girka da ake kira AES. Daga bisani kuma aka yi ta uwar ƙungiya da ake kira Confédération de l'AES, wadda za ta baiwa ƙasashen damar aiwatar da ayyuka waɗanda za su kawo ci gaba mai ɗoriya a cikin waɗannan ƙasashe nasu. Jaridar Le Courrier ita ma ayat tambaya ta ashe, wadda ta ce shi wannan zaman taro na ƙasa da za a yi shine zai baiwa 'yan ƙasa damar tattaunawa akan fannoni daban-daban da suka shafi ayyukan ƙasa da kuma daidaita al'amuran ƙasa da saita su akan kari. Jaridun da yana ci gaba da wallafo labarai kashi-kashi, inda har yanzu muna kan maganar wannan babban zaman taro na ƙasa da za a gudanar a Assise Nationale, wanda 'yan ƙasa ke ta murna da guda ganin cewa lalle duk wasu abubuwan da suke sa ran cewa na samun 'yanci da aiki don ƙasarmu ya tabbata, in ji jaridar Le Canard en Furie. Jaridar ta ce zaman taron shine zai sa duk wani abun da ya shafi aikin ƙasa da yadda 'yan ƙasa za su ci gaba da duk waɗannan batutuwa da muke yi na labusanni, wato zancen ƙasa ne, to duka yana tattare cikin wannan babban zaman taro da za a gudanar, inda za a duba fannoni iri-iri. Haka zalika ciki za a taɓo wasu manyan badakaloli da suka wakana a cikin ƙasar Nijar, kama daga wato maganar Areva na da ƙasar Nijar, sannan akwai miliyar 200 da kuma rikicin ƙasar Nijar da Afirka, sannan akwai Bolore da kuma hanyar jirgin ƙasa, magazin Suduwan, sannan akwai maganar sayan jirgin shugaban ƙasa Mangaribun da kuma ɓacewar Mambagazam, sannan abubuwa da dama da suka wakana. Akwai maganar wato jarabawan nan ta shiga ayyukan gwamnati da kuma wato abubuwan suka wakana a babban hilin jirgin sama na Diori Hamani da ke nan birnin Yamai. Akwai dose Kandaji, akwai kuma fitar da wasu kuɗaɗe na miliyar 20 na kamfanin Arsef. Affaire Walgate, Salif Diallo, sannan dai da rikita-rikita iri-iri da kuma maganar Kaima. Sannan akwai maganar zagaye na wato sallar shagulgullan cikar ƙasar Nijar jamhuriya da ake kira 18 Desambar. Akwai Exibank na Shin da kuma wato Pre-Congolais. Sannan akwai maganar Realimar Enimo, Complexe Scolaire Privé Bedir, Centrale Thermique de Gorou Banda. Sannan akwai maganar Société Sonidep, Kaima, OPVN, ORTN, Kaper, Sofamin, CNUT, SNTN, Soraz da dai sauransu. Sabuwar sima ƙasar Nijar. Akwai kuma wato wani ɓatan daba na ton 15,000 da ƙasar Pakistan ta ba da, Uranium Gate. Jaridar Le Canard en Furie ta kawo maganar wato ministocin ƙasashen ƙetare to masu magana akan batun da ya shafi hudar ƙasa da ƙasa, wanda tun lokacin da ƙasar Nijar ta faɗa wannan al'amari na ranar 26 ga watan Juye 2023 ake ci gaba da wannan zirga-zirga.
Wato musamman abubuwan da ke wakana tsakanin ƙasar Nijar da sauran ƙasashe. Akwai ƙuduri da aka saka ma hannu a cewar jaridar Le Courrier da ke magana bisa abin da ya shafi taron majalisar ministoci na ranar 7 ga watan Fabrairu 2025, wanda shi ma ya tsaida abubuwa da dama da suka shafi ayyukan ƙasa waɗanda an tabka wasu abubuwa a lokacin tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan sharhin jaridun mako na wannan sati, sai kuma sati na sama idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, inda za mu sake dawo muku cikin wannan shiri ɗauke da wasu sababbin labarai da ɗumi-ɗuminsu da jaridu suka wallafo a cikin mako.